Ɗin nan yanzu idan an kwatanta da wani ƙarni da suka wuce baya sun fi mu girman jiki ko tsawo, wanda za su zo nan da kuma zo mun bi har za a je kuma a samu wadansu nan da wasu kuma kuma za su na kasa. Wannan hadisi ya nuna cikin Sahih Bukhari da Muslim. Babban abin da wannan ke nuna mana wato alaƙa tsakanin wannan hadisi da faɗin Allah ta'ala wa qulna ya adam, muka ce ya annabi Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna. An ce mafi shiga aljanna daidai lokacin yana mai tsawon zira'i 60, kamar haka mu kuma insha Allah za a ce mu shiga aljanna muna mai tsawon zira'i. Ya Adam, ya kai Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, je ka zauna cikin aljanna sai da matarka, wa kula minha, ku ci daga cikin al'amuran da ke cikin ta na dukkan dangin abinci ko abin sha ko abin marmari, ragadan yalwatacce wanda babu kunci a tattare da shi, haihu shi ita ma irin yadda suka ga dama. Wala taqrabu hadhihi shajara, amma kar ku kusaci wannan itaciyar. Hadhihi shajara ta nuna wata itaciya. To wajen tantance wata itaciya ce wannan, malamai suka maganganu har guda shida. Kowace magana cikin guda shida nan ba wanda take da nufin da yake ƙarfafa ta. Ba abin da ya inganta cikin Alqur'ani, babu abin da ya inganta na hadisin manzon Allah da ya bayyana sunan wannan itaciyar, cewa inabi ne, cewa goruba ce, cewa dabino ne, cewa kariya ce, dinya ce, babu wani abin da ya bayyana. Da haka duk wani suna da za a biya wannan itaciya ya zanto rasmin bil ghaib, larabe da cikin duhu, ba nasu ne ya tabbatar da su. Inda Allah ya so mu san wata irin itaciya ce da bayyana mana. Wala taqrabu hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan bishiya, fa takuna min az-zalimin, sai ku kasance cikin azzalimai ku biyu kai da matarka. Dallatin.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fa zallahum shaytan, sai shaytan ya karkatar da su ko ya gusar da su an ha gabanin aljanna. Fa akhrajahuma mimma kana fi, ya fitar da su daga abin da suka kasance a cikin sa na ni'ima da amfanuwa da abin da ke cikin aljanna. Wa qulna, Allah ya ce muka ce ihbitu, to ku sauka da kai annabi Adam da matarka da kuma Iblis, ko kuma kai annabi Adam da matarka da zurriyar da za ku haifa nan baya, ku sauka daga cikin aljanna din. Ba'du li ba'd adu, sashin ku zai zanto abin abokin adawa da sashi. Wa lakum fil ardi mustaqarrun, kuna da dan wani wurin zama matabbaci a cikin ƙasa, wa mata'un da kuma dan jin daɗi cikin ƙasa din ilahiyyin zuwa wani lokaci kayyadadde, shine ajalin da aka yanke wa kowanne shekarun da zai yi da watannin da zai kai. An fahimta ko? Wato Iblis ya fitar da su. To wata hanya Iblis ya fitar da su? Hanya ce ta yaudara, hanya ta abin nan ta gururi, kamar yadda Suratul Araf ta ba da labari, domin an ran bayan wa kama huma inni lakuma lamina nasihin. A cikin nan gurin Ibn al-Qayyim ke cewa ya ƙarfafa musu zance har da nau'in ƙarfafa zance guda biyar. Na farko al-qasam, rantsuwa, wa qasamahuma. Na biyu inna, wanda ya buɗe jumla ɗin da ita. Na uku kasancewar jumla ɗin jumla ce ismiya, inni lakuma lamina nasihin. Na huɗu wajen annasihin sai kawo ismul fa'il kamar da ya kawo fi'ili, wanda ismul fa'il ya fi nuna luzumi saboda fi'ili. Da ka ce qama, da ka ce qa'imun, da ka ce qa'imun ya fi cikakken ma'ana sama da ka ce qama. Wato akwai mutum tsakanin qama zaidun da zaidun qa'imun ne. Wato sannan kuma abu na huɗu kenan ko na biyar da sai aka gabatar da aljar wal majrur, wa qasama huma inni lakuma lamina nasihin a madadin lamina nasihin lakum. Sannan kuma wani tsarin abin da aka shigar da lam ta tawkidi a cikin khabar ɗin nan lamina nasihin. To kaga a nan gurin ka samu mutum a cikin aljanna ya maka irin wannan rantsuwar, kana da wani za ka iya tashi a cikin aljanna ka gani ba ka da wani za ka iya. Saboda haka abin da ya yi da annabi Adam da shi bai tsammani da a wannan lokacin ba taɓa samun wani mutumin banza ba, bai taɓa tsammanin wani zai rasu da Allah kan ƙarya ba. Sannan kuma Ibn Taymiyyah ya sake ba shi wata mafita, ya ce wato muqarana yayi tsakanin La taqrabu hadhihi shajara. Amma kuma akwai maslaha a cikin cin wannan itaciyar in an ba abin da Iblis ya faɗa masa da yake hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Kana so in nuna maka wata itaciya ta dawama wata duk wanda zai zama dawwammamme ba mutuwa, wa mulkin la yabla, da wani mulki zama na dindindin. To kaga a nan gurin ga maslaha shi ne saba wa umarnin Allah, nan ga maslaha shi ne kuludi cikin ni'imar Ubangiji, sai rinja da ɓangaren maslaha ala ƙarshe sai suka ce itaciyar su biyu da annabi Adam da matarsa. Fa kala min ha wajadna ma sawatuhuma wa tafiqa qala alayhima min warqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Ubangiji da Allah ya tsakar da shi, ba na hana cikin wannan bishiya ba kai da matarka, ba na ce karku kaza ba, na ce karku kaza ba. To sa'ilin nan kuma sai ya sake dawowa cikin halin da ya samu cikin nadama, wato na abin da ya faru gare shi. To daga lokacin da suka rinka roƙon Ubangiji, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Ya Ubangiji, mun zalunci kawunan mu, idan ba za ka mana ba, in ba ka yi mu da rahama gare mu ba, kullum za mu kasance cikin wato tababbu. Shine nan Allah ya fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Adam sai ya karɓo wasu kalmomi daga wurin ubangijinsa wanda ya amfani da su wajen istighfari. Fataba alayhi, wato sai Allah ya karɓi tubarsa, innahu huwa tawwabur rahim, lalle sai Allah mai karɓar tuba ne. Wannan kalmomi da ya karɓa su ne can da muka karanta da suratul Araf, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. To abin da bayanin gurin annabi Adam da wata aka hana cin wannan bishiya, aka ce wala ta kara ba ta ga alifin tasmiya, kuma su biyu ke din yau da aka ci wa qasamahuma inni lakuma la min an-nasihin fadallahuma bi ghurur. Kuma su biyun suka ci, falamma zaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min warqil janna wa nadahuma rabbuhuma anhuma an tilkuma ash-shajara wa qul lahuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun. Ko alif tasniya ta mai kuma su biyu suka yi istighfari, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Amma da haka sai Allah ya ce fa talaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Ba ba mu ga Hawwa ba sai fa talaqa Adamu wa Hawwa min rabbihima kalimatin fataba alayhi ma ma'ana an fito yake ne ita ba ta fito banta ba. To shi ne malamai suka ba da amsa cewa dukkan su an karɓi tuban su, amma a nan gurin ƙarshen kisar a nan ya dace da mabudin kisar. Cikin mabudin kisar abin da Allah ya ce wa qulna ya Adamu, kaga cikin da aka uskun anta, sannan aka ce wa zawjukal janna, kuna cikin cikin. To kan gurin ma fa talaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, nan ma tana bai da cikin ko tana bai da ko ba ina fara fahimta. To kuma akwai wani abin tambaya ƙarƙashin aya, an ce da shi shiga cikin aljanna ya ce da abin da ke cikin shi da matarsa in ban da ita ce guda ƙarshe da zan zo ya fitar da su ba za ta kuma shaytanu fa akhraja huma min ma kana fi har Allah ya ce ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. An gane ko zai dace mai da matan da ihbitu gudan wani sannan zan wani iskalin Allah ya ce kullu ihbitu.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Qul nahbitu minha jami'a, muka ce ku sauka ku duka gaba ɗayan ku. Shine malamai suka ce ihbitu mutum uku zuwa abin da ya sama kenan, ya shafi annabi Adam da Hawa da kuma Iblis. Waɗansu kuma suka ce a'a, lafazin da annabi Adam da Hawa wa ake, amma an ce ihbitu dan girmama su, sai aka ba su lamirin jam'i bayan ko su biyu ne.
Waɗansu suka ce a ana kaddara abin da za su samu na zurriya a ban kasa bayan sun sauka, da haka aka ce ihbitu minha, ku sauka daga cikin aljanna jami'an gaba ɗayan ku, fa imma ya'tiyannakum minni huda, idan shari'a ta zo muku daga gare ni, faman tabi'a hudaya, to dukan wanda ya bi shari'a ta, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu jin tsoro tattare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, amma waɗanda suka kafirce kuma suka karyata ayoyinmu, ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, suna masu dawama a cikin ta. Allah ya tsare mu. To a nan abin da nake so in kawo shine maganar aljannar da aka ce annabi Adam ya shiga ciki, kuma ƙarshe aka ce ya fita daga ciki. Wata aljanna ce wannan? Shin ita ce aljanna nan da aka yi alkawalinta ga mummunai cewa dukkan wanda ya aiki na gari zai shiga? Masalul jannati allati wu'ida almuttaqun, ita ce wannan aljannar ko kuma dai wata aljanna ce daban wadda ba wadda aka alkawalinta ga masu takawa ba? Anan sai malamai suka maganganu guda biyu. Waɗansu malamai suka ce kai, wannan aljanna ta duniya ce, domin aljannar lahira idan an shiga ba a fita, la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin, in an shiga ba a fita. Yaya za a yi kuma annabi Adam ya shiga ya fita? Wannan ya nuna ba ita ce ta lahira din ba. Sannan aljannar lahira sai an yi aiki da ibada a shiga, bayan mutane sun shiga za a ce za an bi makanu ya malun. Shi ko annabi Adam bai riga ya aikin kowa ba, yanzu an shigar da shi ciki. Allah ya nuna ba aljannar gidan lahira ba ce ba. Sannan kaza, sannan kaza, suka ta kirgo abubuwa da dama na iskalat. Suka ce sannan aljannan nan ta gidan ta lahira wadda aka yi alkawarin ta ga mummunai a sama take ba a ƙasa take ba. Mun ko gani ta ƙarƙashin nassi an halicci annabi Adam daga cikin ƙasa. Hadisi ma ya tabbata cikin wato na cikin at-tabaqat na Ibn Sa'ad cewa ma daga dukkan nau'ikan ƙasa ne aka halicci annabi Adam, yankin da yake fari da yankin da yake baki, yankin da yake mai ƙarfi, da shi yasa ƴaƴansa ma suka zama haka, wani fari, wani baki, wani ja, wani wankan tarwada, wani jarumi, wani rago. In ka ga rago wato wanda aka halitta daga sahara, sahara kenan, mai ƙarfi dutse dutse kenan, ko haka haka ba annabi, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce. Ma'ana yadda ɗabi'ar ƙasa take haka ɗabi'ar ƴan adam ɗin da ke kanta suke. Suka ce to ya tabbata abin da aka halicci annabi Adam kenan daga cikin ƙasa, ba mu ga wani nassi ba da ya ce an ɗauke shi daga ƙasa an kai shi sama. In ko da har an ɗauke shi daga ƙasa an kai shi sama cikin aljanna sama, to da wannan yana cikin babbar ni'imar da ya kamata a ambace ta cikin jerin ni'imomin da Allah ya masa. Wannan shine hujjar su da waɗansu dalilai masu yawa da suke kawowa. Waɗansu malaman suka ce a'a, a gaskiya aljanna da aka shigar da shi ita ce waccan aljannar. Maganar ku cewa wato ainihin wai bai yi aiki ba an shigar da ita, Allah madaukakin sarki ba fa'alul ma yuridu ba ne, ba zai shigar da wanda bai aiki ba ya ga dama, ya ga dama ya shigar da shi ciki. To ko me ku za ku zo ku ce haka? Amma kun ce ya laifi, Allah ya fatalaqa adam ya rabbi kalimatun fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Ma'ana dai zai iya shiga cikin ta koda bai yi aiki ba. A taƙaice da maganganu ne masu tarin yawa. Ibn al-Qayyim ya tattara waɗannan maganganu guda biyu tare da dalilan su cikin littafin Miftahu Daris Sa'ada da kuma littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah. To amma da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa shi dai a iyakacin sanin sa bai san wani magabaci ba cikin salaf Ahlus sunnati wal jama'a da yake inkarin cewa ba aljannar nan ta sama wadda aka tanadar wa mummune ce aka shigar da annabi Adam ba. Yace duk wanda ka ce wata aljanna ce a ƙasa ko a India ko a Damascus ko a ina ne wata aljannar duniya ce, mulhidi ne. Sheikhul Islam ya kausa harshe akan wannan ƙwarai da gaske. Amma ba haka ba ko magabata waɗansu daga cikin da suka yi magana, sai dai makura a ce wacce magana ta fi wannan ƙarfi. Duk dai wanda yake so ya more ya ga dalilan bangarori guda biyu ya koma waɗancan littattafai da na ambata, Hadil Arwah ila Bilad al Afrah ko kuma Miftahu Dar Sa'ada. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Lalle dukkan waɗanda suka kafirta suka karyata ayoyinmu, irin waɗannan su ne ma'abuta wuta kuma suna masu dawama a cikin ta. Allah tsare mu.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Ya bani Isra'il, ya ku zurriyar gidan Isra'il. Lafazin Isra'il yana nufin Abdullahi, bawan Allah. Wato ya ku zurriyar gidan bawan Allah shine Annabi Yaqub alaihi salam. Nan kira ne zuwa ga Yahudu, kira ne zuwa ga Nasara, domin suna dangantuwa zuwa ga wato ainihin gidan Yaqub alaihi salam. Ya ku banu Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda na ni'imtar da ita kanku, wa awfu bi ahdi, kuma ku cika alkawalina, ufu bi ahdikum, ni ba zan cika muku alkawalina. Ku cika alkawalin da kuka yi mun, ni kuma zan cika muku alkawalin ku da na yi muku. Wa iyaya, ya zuwa gare ni kadai, farhabuni, ku ji tsoro na, kar ku ji tsoron wani tare da ni. Wato kira ne zuwa ga zurriyar gidan Yaqub su tuna ni'imomin da Allah madaukakin sarki musu. Ni'imomin da Allah ya musu ko suna da yawa, kamar yadda bayanin waɗansu daga cikin su zai zo nan gaba a cikin wannan sura, waɗansu kuma cikin suratul Ma'ida, waɗansu kuma cikin waɗansu surorin daban kamar suratul A'raf da sauransu. Ubangiji ta'ala ya sa girgije ya yi musu inuwa, Ubangiji ta'ala ya bubbugar musu da ruwa daga cikin dutse, Ubangiji ta'ala ya tsirar da su daga sharrin Fir'auna da makircin da Fir'auna ya kulla musu, ya yi musu kaza, ya yi musu kaza. Wannan dukkan su ni'ima ce. Kuma sannan Allah ya zabi annaba da yawa daga cikin su, iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Wannan duk ni'ima ce da Allah ya musu. Sai Allah ke so su tuna wannan ni'imar dan su gode mishi. Gode mishi kuma shine su bautata masa shi kadai ba tare da sun hada shi da wani ba. Sun yi godiya kenan bisa ga wannan ni'imar da ya musu. Shine uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. A nan gurin aka ce bambanci kenan tsakanin al'ummar da suka wuce baya da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su an ce su tuna ni'imar Allah don hakan ya jagorance su wajen bautata ma Allah din. Mu kuma sai Allah ce fazkuruni azkurkum, ba ku tuna ni'ima ta ba, ku tuna ni kai tsaye. Washkuruni wala takfurun. Wato kaga wannan na nuna falalar al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan al'ummomin da suka wuce baya. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin, kuma lalle wa awfu bi ahdi wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika alƙawali na, ni kuma in cika muku nawa. Menene alƙawalin da Allah ya musu? Shine abin da ya faɗa cikin suratul Ma'ida, la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana. Ba shine alƙawalin ba? Tsayar da sallah, bayar da zakka, imani da Allah, taimako da'a, ya imani da manzannin Allah, ƙarfafa su har su isar da saƙon da Allah ya turo su da shi, sannan kuma baiwa Allah kyakkyawar rance shine sadaka, ciyarwa, taimaka ma gajiyayyu. Abinda Allah ce su yi kenan. In har sun yi wannan, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar faman kafara ba'da zalika minkum faqad dalla sawa'a sabil. Shine awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar cikin littafi na, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake gaskata abin da ke tare da ku. Alqur'ani bai ci karo da abin da kuka zo da shi ba, a'a, ya ƙarfafa abin da kuka zo da shi ne, abin da yake tare da ku na littafin da ke hannunku. Wala takunu awwala kafirin bih, kada ku kasance farkon wanda zai kafirce wa alqur'ani. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, sannan kada ku musanya ayoyina da wani dan kankanin farashi na gidan duniya da za ku samu. Ma'ana kada ku ɓoye wani hukunci da na saukar dan wani abu da za a baku na rayuwar duniya, wani kuɗi da mai kuɗi zai baku, wani kuɗi da mai mulki zai baku, wata kwangila da mai mulki zai baka, wani kuɗi da attajiri zai baka ya sa ka ɓoye gaskiya. Shine wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Ko kuma kai mai mulki kada ka canja ayoyin Allah na cewa kai adalci cikin mulkinka da wani ɗan farashi kankani na wani cin hanci da wani azzalumi zai baka. Ka san ga yadda ya kamata ka yi hukunci bisa ga gaskiya, amma sai ka ɓoye wannan hukuncin na gaskiya dan ɗan wani abin da zaka samu na gidan duniya wanda bai taka kara ba, ballantana ya karya shi. Duk wanda ya shafi kowa, ta shafi malamai, ta shafi masu mulki, ba yi malamai kaɗai ta shafa ba. Duk da cewa faɗin ayar malamai na fitar da waɗansu mas'aloli a ƙarƙashi, kamar na cewa shin ya halatta mai karantar da addini ya karɓi kuɗi? Malami ne ke karantar da alƙur'ani a makaranta, ko yake karantar da arba'un hadis, ko.
Ke karantar da fikihu, ya halatta a bashi albashi ya karɓa? Qur'ani bai ke karantarwa da hadisi da Allah kuma ce wala tashtaru bi ayati. Wannan ayar ba ta hau kanshi ba. Ya halatta mai makarantar Allah ya karɓi kuɗin Laraba, mai makarantar Islamiyya? Allah ce wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kar ku musanya ayoyina da wani dan kankanin farashi. Ayoyina sun fi kankanin farashin da za ba ku. Menene albashi, mai alamun sa? To su malamai suka yi maganganu guda biyu. Waɗansu malamai suka ce bai halatta a karɓa ba, an gane ko? Daga cikinsu akwai Abu Hanifa. Waɗansu malamai suka ce ya halatta a karɓa, daga cikinsu akwai al'a'immatu thalatha, da Malik, al-Imam Malik ibn Anas, da Imam Shafi'i, da Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Ko wanda suna da dalilansu. Dalilin Abu Hanifa, wani sahabi ya karantar da wani cikin Ahlus Suffa. Ahlus Suffa mutanen da suka yi hijira suka zo Madina wurin manzon Allah, ba su da wurin kwana, suka ɗauka kwana a wata bukka da ke kusa da masallaci. To ya koyar da shi Alqur'ani, sai wannan mutumin ya bashi baka irin na harbi a madadin koyar da shi da yi. Sai dai tambaye manzon Allah cewa ya halatta in karɓa, gashi na koyar da shi da Qur'ani ya bani kaza, ya halatta in karɓa? Sai manzon Allah ce idan kana so a yi maka abin wuya da shi, a ɗaure ka da shi, a jefa ka cikin wutar tashin kiyama, ka karɓa. In ko baka so, to kar ka karɓa. To wannan ita ce hujjar Abu Hanifa da wanda suka tafi akan wannan mazhabin. Amma malaman da suka ce ya halatta suka ce ai su ma suna da hadisi, inna ahaqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitabullah. Manzo Allah ya ce ai mafi girman abin da za ku iya karɓar lada akai yayin da ku karantar da mutum shine littafin Allah. In dai kan wani abu ma ya halatta karɓar lada, littafin Allah ma halatta karɓa. Amma dai tafsilin mas'alar, maganar ta walawala shine idan ya kasance wajibi ne akan ka karantaswa, sai ka ce ba za ka karantar ba har sai an baka kuɗi, to wannan ya zama haramun. Amma idan bai wajaba akan ka ka karantar ba, to ya halatta ka karɓi kuɗi wajen karantaswa. Yaushe yake zama wajibi akan ka karantaswa? Mu ɗauka kai ɗaya ne a gari ka iya Fatiha, a garin da ba wanda ya iya Fatiha sai kai, kuma sun musulunta suna neman wa zai koya musu Fatiha su yi sallah, sai ka ce sai an sa maka albashi. To na idan ka karɓa ka ci haram. Amma banda kai akwai waɗansu duk za su iya karantarwa, wani na yi, wani ma na yi, wani ma na yi, ga masu yi nan kyauta, kai kuma naka sai ka ce a'a, ni in zan yi karantarwa to za ku hana ni zuwa kasuwa, sanadiyar haka sai ku samu albashi. Wannan ya halatta karɓa albashi, ba wanda ya sai ana ka cikin musulunci. Ina fata an fahimta. Malaman da suke wannan bayani har suke cewa kuɗin da ka karɓa ba na karantar da Alƙur'ani ba ne, na lokacin ka ne, awanninka da aka ƙwace ma, wanda da ka je gona za ka yi noma da su, da ka je aikin kamfani za ka yi lebanci, da ka je kasuwa za ka yi koda da ko ne, sai aka ɗauke wannan awannin tun daga 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na azahar. To kuɗin wannan awannin ne aka biya, amma kuɗin karantar da Qur'ani wa isa biya ka? Babu shi a duniya. Da an ƙyale ka da ka je ka nemo abincin kanka da na iyalinka, amma sai aka ɗauke ma lokaci, awa 5, awa 6, awa 7 ko sama da haka. A nan gurin kai ma dole a kula da rayuwarka, yau zai yadda za ka yi ka ciyar da iyalinka, ka ci abinci domin ka samu ƙarfin karantarwa. To wannan ita ce matsala mafi wannan, wato wannan zance shine zance mafi inganci. Ina fata an fahimta. Cikin dukkan maganganun da malamai suka yi, in kuka duba cikin tafsirin Ibn Kasir za ku gani, in kuka duba cikin tafsirin Qurtubi za ku gani, da sauran dai littattafan tafsiri da suke wasa a zance ƙarƙashin wannan aya, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, wato kar ku musanya ayoyina da wani dan farashi kankani na duniya, wa iyaya fattaqun, kuma wato gare ni za ku yi bauta. Shi yasa a farkon musulunci, ko da Sayyidina Abubakar Siddiq lokacin da aka yi masa mubaya'a a matsayin shine halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga wuce abin da zai tsaya yayi kenan: limanci na juma'a, limanci na idi, limanci na kamsu salawati, fatawa, jihadi, tura rundunar yaƙi zuwa gari kaza, zuwa gari kaza, zuwa gari kaza. Kafin haka ga wancan ɗan kasuwa ne. Ana gama mubaya'a sai aka ya tafi za shi kasuwa. Aka ce ya za ka kasuwa? Ce wa zai ce da iyalin gidana? Sahabbai suka ce to ai idan ka tafi kasuwa kuma ina maganar shugabanci, wa zai wa al'ummar tunani ya tsara yadda za a gudanar da gwamnatin musulunci din? Yace ai kun san ko ni kan ba rago ba ne ba, ina da kasuwancin da ya ishe ni in ciyar da gidana da komai da komai. Sai aka tattauna aka ce to a ware masa wani abu cikin dukiyar musulunci wanda zai ishe shi hidimar gidansa da na iyalinsa da yake ciyarwa.
Shi kuma kare je kasuwa dan ya tsaya yayi limanci, yayi idi, yayi fatawa, yayi juma'a, yayi jihadi, yayi karantar, yayi wa'azi, yayi menene. Sahabbai suka wannan ijma'in, aka tara masa, shi kuma ya fasa zuwa kasuwa daga wannan lokacin. Ya halatta ko bai halatta ba? To haka aka dukkan halifofin baya da suka tafi baya, don haka aka yi ta yi. Ina fata an fahimta. Har ma halifofin da suka so ilimi ya yaɗu a ƙasashen su, yadda suka riƙa yi shine kowane gari da yake da babban masallaci ko wani adadi na masallatai, sai su samu wani malamin hadisi ya ce je ka masallacin unguwa kaza, wani malamin qur'ani je ka masallacin unguwa kaza, wani masanin fiqh je ka masallacin unguwa kaza. Ku je ku zauna tun daga safe har yamma, aikin ku karantar da duk wanda ya zo neman ilimi, ko kuma daga baitul malin musulunci ne za a baku abin da za ku ci ku sha ko da iyalanku. Da haka ilimi ya rayu. In yau ma da za a yi haka da ilimi zai rayu, ilimin addini. Amma in ba za a yi haka ba, aka ƙyale mu da malaman fi sabilillahi, to su ma za su yi mana karatun fi sabilillahi. Yawa, malamin fi sabilillahi shine wanda baya da salari, malamin allo ne, kowa ya haifi yara abin da ya iya haihuwar, amma shi bai iya karantarwa ba, sai ya taro ya'yan ya kawo malam, shi kuma ya tafiyarsa. Mai gona ya tafi, mai kiwo ya tafi, wanda zai tafi kasuwa ya tafi, shi ko malam ya tsaya tun da safe har yamma yana karantar da su, yana karantar da su fi sabilillahi. To kaga za a yi karatun fi sabilillahi shine ranar da duk yayi ya ga dama yayi, ranar da ya ga dama ya ki. Ko ba na fi sabilillahi ba ne ba? Malamin fi sabilillahi ranar da duk bai zo makaranta ba, kana da hujjar ka tambaye shi? Fi sabilillahi ne. In yayi latin zuwa, kana da hujjar ka tambaye shi? Abin fi sabilillahi me yana tambaya ta? Ka ƙyale ne wannan, in na ga dama yanzu, in na ga dama in ki zuwa. In kana son malami ya zo, yadda dai za ku biya a karantar da yanku English, a karantar da su mathematics, a karantar da su physics, a karantar da su duk waye da kuke so, to shi ma malamin da zai karantar da Qur'ani ya karantar da hadisi, sai ku ba shi albashi, ku sa masa albashi da zai wadatar da shi, ya zauna ya karantar da 'ya'yanku cikin mutunci. Ai karatu baya yin kima in ya kasance rigar ɗalibi ta fita malami kyau, ba zai yi kima ba. Dan wannan da rigarsa ta fita malaminsa kyau, zai fatan ya zama malaminsa? Ba zai taɓa fatan ya zama malaminsa ba, don ya ga malaminsa a kaskanci. To yadda mutanen mu suke kenan, ba sa kimanta ilimi, sai su ɗauka cewa ai idan ka riga ka haifi ɗa, kana da ƴaƴa, kana da dukiya, kana da menene, sai ka je cikin gari ka samu wani aran ma, sai ka bashi ko ka sai masa keke ya rinka zuwa yana karantar da ƴaƴanka a GRA. Ya zo ya zauna, bawan Allah yana jiran su, bai sai wa yaran tsawa su fito ba. Yara sun zo alhakumin takadda wai na kwai ko da kalan turawa, dan girman Allah na za a abin kirki? Kaga ba za a abin kirki ba, wallahi ba za a yi karatu da irin wannan tsarin. Idan za mu yi tsari, sai mu yi tsarin da 'ya'yanmu za su yi karatu. Kullum abin da nake cewa, tsarin tarbiyya yana da kyau ya kasance mutane guda biyar a unguwa ko su bakwai su haɗu su gina aji ɗaya, sai su samu malami, sai wannan ya turo ɗansa, wannan ya turo ɗansa, malamin ya zo ya samu yaran a aji, kowane yaro da. Amma idan yaro a garejin gidansu kana karantar da shi, babu yadda za a yi rashin kunya ka dake shi, dan da ka dake shi ya ƙara mahaifiyarsa za ta leko, malam me yayi? To an sai a rinka bin sa hankali, yaro ba lallashin sa ake ba, ko malam bai sai ce ba haka ba ne ba. To kaga a nan gurin ka rusa tarbiyyar ɗanka tun daga nan gurin. Amma ka ƙyale shi je makaranta ya gamu da waɗanda suka fi ƙarfin shi su ci zalinsa, sai ma in ya fi ƙarfin waɗansu ya rankwashe su ci zalinsu, da haka ake koyar rayuwa, ko ba haka ba? Amma idan ya zauna a gida daga shi sai mahaifiyarsa, da an ɗan taɓa shi ya ƙara mahaifiyarsa ta leko, ba da za a iya zama mutum jarumi watan wata rana. Ana nan sai ka zo ka mutu ka bar shi kafin ya zama mutum, sai kuma ka jeho shi cikin society, sai ya rasa yadda zai yi saboda bai saba ba. Bako ne shi a GRA ya taso. Da safe ne za a tura direba ya je ya kai shi makaranta ta kuɗi, daga can wurin direba ya ɗauko shi, bai san kowa ba akan titi, daga nan sai gida. Ana zuwa an buɗe gida mai katuwar katanga ga karnuka, an rufe, direban ya shiga mota ta shiga, yara na waje kuma talakawa suna waje, bai san me ake ciki ba. Duk ranar da ya shigo cikin talakawa sai ya koyi rayuwa daga nan. Amma ka ƙyale shi ya makaranta da su ya cakuɗi shi ma. Ko da makarantar taka ce ka yi ta daga waje wadda ba ta cikin gidanka, sai ka kira 'ya'yan talakawa da 'ya'yan makwata da 'ya'yan waye, ka biya malamin, sai ka samu lada mai yawa. In da za a baka ladan karantar da ɗanka, yanzu karantar da 'ya'yan unguwa gaba ɗaya. Kuma ɗanka ɗin sai ya saba a ci zalun shi, ya ci zalun wani, a taka shi ya taka, ya yi gumurzu da rayuwa, sai ya zama mutum. Amma idan ba haka ba sai ya tashi wai alan kosa, da bahaushe ke cewa wa an ce alan kosa ga kwai, ya ce a dafe a ɓare, wato dan ragwanci kenan. To Allah fahimtar da mu. Kuma yanzu abin da sa ko karatun allo ya lalace shine saboda wato ba a yin karatu irin na da, saboda malaman ba a ba su wata kima. Wani malami ne cikin makarantar allo da yake da albashi ko da allowance A local government ko a state government? Duk budget da za a yi na Ministry of Education bai shafi malamin allo ba, dan shi abin da yake ba education ba ne ba, ko kuma mu musulmi ne. Duk budget din da za a yi ko a local government ko a state ko abin nan bai shafi makarantun islamiyya nawa ba da ake karantar da bariwa biba ko larabiyatul jadida fi Najeriya ko fiqh ko arba'un hadis, dan wannan baya cikin ma'anar education a wurin su. Wai fa mu musulmi ne fa. To alhamdulillah an fara samun waɗansu jihohin da waɗansu ƙananan hukumomin sama sama dai an fara yi wannan. Fatan mu Ubangiji ta Allah ya karfafe su a fahimci wannan. Amma wallahi duk yadda za mu yi zurfi cikin ilimin boko, in babu tarbiyyar addini ba za mu ci nasara ba, ba za mu taɓa cin nasara ba. Yanzu abin da ya kai Amerika kololuwa kenan, sannan ya ratsa ta da ƙasa. Amerika bayan ta kai kololuwa, ta kai kimma ta technology a duniya da ci gaban da komai da fasaha da komai, yanzu ta dawo babu ƙasar da take fama da taɓarɓarewar tarbiyya da rashin mutunci da rashin kunya irin can. Duk mace uku da za ka gani, mace huɗu da za ka gani akan titi, biyu daga cikinsu an taɓe musu fyaɗe. Wannan fa da kansu suka rubuta wannan report din. A makarantu kuwa daga shan ƙwaya sai fyaɗe sai harbe-harbe sai rashin kunya sai rashin mutunci, saboda ilimi ake karantarwa tsantsa ba tare da tarbiyyar addini ba. Babu qala Allahu, babu qala Rasulullahi. Ko kuma an ci gaba kenan. To sai an yi nisa sai a gaishe ci gaban mai haƙa rijiya aka yi, yana ta ƙara yin zurfi kasa yana cewa ya ci gaba. To sai yanzu ne suka fara cewa ya kamata a gyara tarbiyya, ilimi kadai ba tarbiyya ba zai yiwu ba. Hadara din mu, civilization din mu, matuƙar babu addini a cikin sa to ba zai gyaru ba. Yanda kan suke cewa haka, har aka ce ya kamata a rabe makarantu na maza daban na mata daban, a daina hada baligai maza da mata a makaranta ɗaya. Bush ɗin nan da yafi kowa rashin mutunci yau a duniya shine sai zai ware kuɗi dukkan wata makaranta ko wani state din da suka yi da a policy na education din su za su ware tsakanin maza da mata, za a ƙara musu kuɗi a budget din ilimin su. Inda za su ware makarantun maza daban, makarantun mata daban. Daidai lokacin da mu yanzu a nan gurin yan kanzagin su a cikin gida suke ganin hakan ƙauyanci ne ko ci ba ne. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Kar ku musanya ayoyina dan dan farashi kankani, wa iyaya fattaqun, gare ni ni kadai ku ji tsoro na. Wala talbisul haqqa bil batili, kar ku cuɗanya ƙarya da gaskiya. Wa taktumul haqqa, kada ku ɓoye gaskiya din. Wa taktumul haqqa ai wala taktumul haqqa kenan, kar ku ɓoye gaskiya wa antum ta'lamuna, alhalin kuna cikin sani. Ahlul kitab ake wa tsawa kar su takuɗa ƙarya da gaskiya, domin cikin littafin su akwai wani ɓangare na gaskiya, sannan akwai ƙarya da yawa da suka takuɗa. Shi Allah ke musu tsawa, hakan bai dace ba. Ku faɗi gaskiya kaɗai, kar ku garwaya ta da ƙarya, kar kuma ku ɓoye gaskiya wa antum ta'lamuna, alhali kuna cikin sani. Sai Allah ce
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Ubangiji ce wa aqimu salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakata, kuma ku bayar da zakka, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Imam al-Qurtubi ya ce ma'a taqtadul jam'iyya, wato tana nuna tare suke da juna. Wato wannan aya ce da malamai ke kafa hujja da ita wajen wajibcin sallar jam'i. Dan Allah ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Mas'ala ce dai da aka yi saɓani, waɗansu malamai suna ganin sunna ce mu'akkada, waɗansu malamai suna ganin mustahabbi ne, waɗansu malamai suna ganin wajibi ce. Zance mafi inganci sallar jam'i wajibi ce, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin Muslim, saura kiris wata rana in umarci ayi kiran sallah, in sa ayi iqama, in umarci wani ya wuce gaba ya limanci, ni kuma in fita daga masallaci in bi gidajen waɗanda ba sa halartar jam'i in ƙona gidajen tare da abin da ke ciki. Yace abin da ya hana ni yin haka kawai dukiya da kuma mata da yara ƙanana, tunda su ba jam'i ba wajibi ba ne su je jam'i.
Ba dan haka ba da wata rana haka zan yi in sa wani ya limanci ni in je in ƙona gidajen mutanen da ba su halartar jami'i. To da Allah manzon Allah zai gorace ya ƙona gidan mutane kawai dan sun bar mustahabi? A sai in sun bar wajibi. Da haka lalle sallar jami'i wajibi ce bisa ga zance mafi inganci. Gashi Allah ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. A ta'muruna an-nasa bil birr, shi yanzu kun rinka umartar mutane da kyakkyawan al'amari, wa tansawna anfusakum, ko kuma ku mance da kawunanku ko ku ƙyale kawunanku, domin annisiyan yana zuwa da ma'anar mantuwa, yana zuwa da ma'anar at-tark, barin wani abu. An gane ko? Wa antum tatluna alkitab, alhali ku kuna karanta littafin Allah. Afala ta'qilun, shin ba za ku hankalci cewa abin nan da kuke yi wato ba daidai ba ne? Wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi agajin Allah wajen yin haƙuri wajen sallah. Wato ku nemi taimako wajen cimma bukatunku na duniya. Taimakon da za ku nema guzurinku wajen cimma bukatunku shine al'amura guda biyu. Abu na farko haƙuri, abu na biyu sallah. An gane ko? Waɗannan sukan taimaka wa mutum wajen cin nasarar sa wajen abin da ya sa gaba a duniya. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, wa innaha lalle ita sallah lakabiratun, tana da girma, tana da nauyi, illa alal khashi'in, sai masu tsoron Allah ne kadai ba sa jin nauyinta. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne waɗanda yazunnuna suke da yaqini, suke da tabbas annahum mulaqu rabbihim, cewa su za su haɗu da ubangijinsu, wa annahum ilaihi raji'un, kuma lalle su zuwa gare shi za su koma a ranar tashin kiyama. To waɗannan irin su ne ba sa ganin sallah wata aba ce mai nauyi a gare su. Daga cikin hadisan da ake kafa hujja da shi wajen halartar sallar jami'a akwai hadisin makahon da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce manzon Allah ya ba shi izini ya zauna a gida kar ya zo jam'i saboda dalilansa. Dalili na farko gashi makaho ne, na biyu baya da ɗan jagora, dalili na uku ga nisa tsakanin shi da masallaci, sannan dalili na huɗu akwai kwazazzabo, hanyar ba ta da kyau tsakanin gidansa zuwa masallaci. Manzon Allah ce je ka an yafe maka ba sai ka zo jam'i ba. Har ya tashi ya fita sai manzon Allah ya kirawo shi ya ce idan ladan yayi kiran sallah a gidanka kana ji? Yace ina ji. Sai manzon Allah ce to in ka ji kiran sallah kan dole ka zo. To kaga wannan fa makaho ne, amma manzon Allah ce lalle ne sai ka zo, tare da cewa makafi a wani wurin ana yafe musu, a wajen babin jihadi babu su, laysa alal a'ma harjun wala alal a'raj harjun wala alal maridi. Amma a sallan jam'i aka ce in dai yana gidan da baya da nesa da masallaci da yawa, ta yadda inda liman zai kiran sallah a masallaci zaka ji a gidanka, to dole sai ka zo. To kiran sallan da yake wajabta maka halartar jam'i a masallaci shine kiran sallan da aka yi shi ba tare da na'ura ta ɗaukaka sauti ba, ba tare da speaker ko amplifier ba. Inda liman zai zo ya kiran sallah a nan gurin, ko ladan ka yi kiran sallah, ladan da yake da sauti na kiran sallah din, ta yadda ko za ka ji daga gidanka, to ya zama wajibi ka zo wannan sallar. Ba a yafe wa mutum jam'i sai in ana ruwan sama. In ana ruwan sama ba dole ba ne mutum ya je jam'i, ba wajibi ba ne zuwan jam'i su. Ko yara kanana wanda ba baligai ba su ma ba wajibi ba ne ba, in sun je suna da falala yara kanana, amma ba wajibi ba ne akan su. To da haka dai lallai ne sallar jam'i wajibi ce, jama'a addinin suka ci da sallar jam'i. Warka Umar raki'ina kenan. Ayara ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Tana daga cikin ayoyin da suke nuna zargi ga dukkan mutumin da zai cewa mutane ku yi aikin kirki alhalin shi baya aikin kirki, ku daina aikin barna alhalin shi baya daina aikin barna. Har ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ayoyin nan guda uku ne suka hana ni yi wa mutane wa'azi ko faɗakarwa. Aya ta farko atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Aya ta biyu ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Wato Allah na cewa ya waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ya isa babban abin kyama a wurin Allah ku rinka faɗin abin da ku ba ku iya aikata shi. Aya ta uku shine abin da Annabi Shu'aib ya faɗa mutanensa, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'at wa ma tawfiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Yace ba na so in saba muku in je in yi abin da ku na hana ku yi. Ce to tunda ban cika sharuɗan waɗannan ayoyi guda uku ba, ina ni ina faɗakar da wani, ina ni ina yawa wani wa'azi. To abin tambaya a nan gurin, shin ya halatta mutumin da yake sabo ya wa'azi? Domin in ya je yayi za a ce atamuruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Wanda suka ce bai halatta ba kaɗan ne daga cikin malamai, waɗanda suka ce ya halatta suna da yawa. Babban dai abin da ake lura, Wanda ya ce bai halatta ba, to abin da yake nufi a duniya gaba ɗaya ba mai wa'azi bayan annabi, dan ba ma'asumi sai annabi. Ina fata an fahimta. In ko a cikin nan gurin akwai wanda baya sabo, to sai daga hannu a gaishe. Babu. To amma abin da ake buƙata ga kowane ɗan adam dan ya samu kamala irin ta ɗan adam, a samu rinjayen ayyukan alkhairi ta tare da shi sama da ayyukan barna. A samu mutum ya kauce wa kaba'ira, laifin da suke akwai haddi a kansu, laifin da yake akwai jefewa ko akwai kaza ko akwai kisa a kansu. A samu mutum wato ainihin kashi 80 zuwa 85 cikin 100 ɗinsa mutumin kirki ne. Dan an samu cikas 10 ko 15, wannan baya hana shi shiga aljanna. Ina fata an fahimta. Amma ka ce sai ka samu wani wanda baya laifi a sararin duniyar nan, babu shi. Amma so ake a samu wanda ya fi sauran mutanen kirki. Idan an kwatanta shi da mutane 100 da yake wa wa'azi, lalle mutum 70 daga cikin su ko 80 ko 90 ya fi su kirki. Kila samu goma sun fi su kirki. To wannan mai wa'azi ya kamata shi kuma ya ƙoƙari kenan. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Amma kar mutum ya kafa hujja da cewa to ai ba wanda baya sabo, shikenan ko mutum ya je ya zakiya wannan sabo, ya zakiya wancan sabo, ya zakiya wancan sabo, wannan sai sa wa'azin sa ba zai tasiri ba, fadakar wasa ba za ta yi amfani ba, kuma abin da yake faɗa sai zanto wa balun alaihi yawmal qiyama, sai zanto babbar azaba ce akan ranar tashin kiyama. Tunda da hadisi ya tabbata cewa za a ɗauki wani mutum a jifa da shi cikin wuta, fatan daliku akatabu batnihi, kayan cikinsa su fito waje, fa yaduru biha kama yaduru al-himaru birraha, ya rinka kewayawa kawan cikin suna ƙasa irin yadda wato jaki ke kewayawa da dutse ko itacen da aka ɗaura masa wajen markaɗa wani abu. Yan wutar su tattaru gare shi sai haba bawan Allah, a gidan duniya ba kai kake samu bar kaza ba, mu yi kaza ba? Yace wallahi ne, amma duk abin da kuka ji ina cewa ku yi ɗin nan ni ba na yi, abin da duk kuka ga ina hana ku to ni kuma ina yin sa. Abin da zai faɗa musu kenan. To kaga wannan babban wa'idi ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi farkon waɗanda wuta za ta fara ƙonuwa da su ranar tashin kiyama mutum uku ne. Mutum na farko da za a kawo cikin waɗannan mutane guda uku, mutumin da ya karanci alkur'ani, ya karanci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da mutane, jama'a sun karu da shi. Ubangiji ta'ala ya tambaye shi, dan wa ka karantar? Ya ce ya Ubangiji dan kai. Allah ce ƙarya kake, ka karantar ne dan a ce wane ya iya, wane gwani ne, wane shine faridu daharihi, wane shine wahidu asrihi, ya zama shi kaɗai ne ba irinsa. Wannan ita ce manufarka a zuciya. So kake ka samu girma, so kake ka samu ɗaukaka da matsayi, kuma an riga an faɗa tun a duniya, don haka zo ka shiga wuta, ita ce makomarka. Mutum na biyu, mai dukiya da ya ciyar da dukiyarsa wajen ayyuka na addini, gina masallaci, gina makarantu, taimakon marayu, ciyar da masjidai da sauran ayyuka na alkhairi. Ubangiji ta'ala zai tambaye shi, dan wa kai? Yace ya Allah na yi ne dan kai. Allah ce ƙarya kake, kayi ne dan a faɗa, kuma an faɗa tun a duniya din. Saboda haka zo wuta ita ce makomarka. Mutum na uku shine jarumi da ya fita wajen yaƙi, ana ganin shi jarumi, ya kashe arna da yawa, ya nuna jarunta, ya nuna sadaukantaka. Tambaye shi da kai? Yace kayi haka ne li yuqalu shuja, dan a ce wani jarumi ne, wani barde ne, kuma an riga an faɗa, dan haka wuta ita ce makomarka. Wannan su ne farkon mutane guda uku da wuta za ta fara ƙonuwa da su. Da haka abin da ya zama wajibi ga dukkan mutumin da Allah ya ɗora wa nauyin karantar da jama'a, ya yi iyakacin ƙoƙarinsa, ya yi yaƙi da zuciyarsa, ya yi yaƙi da shaiɗan wajen karye wani abu don neman girma, karye wani abu don a ce. In ka yi abinka don Allah ba don a faɗa ba, mutane suka faɗa, wannan baya kawo maka cikas wajen ladanka. Ya zama lisanin sidqin fil akhirin da Annabi Ibrahim ya roka, waje alli lisanin sidqin fil akhirin, wato mutane su rinka yabanka da kalmomi na gari, dan wannan ya zanto shaida kan cewa mutumin kirki ne. Amma kar wannan ya zanto ita ce manufarka, ka yi dan a ce kai ne kaza, ko kai ne shugaba kaza, ko kai ne mai kaza. Dukkan wanda ya yi dan wannan to ya tabbatar ya rushe ladansa, ya yi iyakacin kokarinsa, ya yi yaki da zuciyarsa. Wannan mutum ba zai iya ba rana ɗaya tsakanin shi da shaidan, wata rana ya ci nasara akan shaidan, wata rana shaidan ya ci nasara akan sa. Ba wani mummuni da zai ce gaba ɗaya ya ci nasara akan shaidan ya gama gaba ɗaya. Alharbu sijalun bainaka wa bainash shaitan wa tilka al-ayyamu yudawiluha bainan nas. Wata rana ka murkushe shi, wata rana ya murkushe ka, amma da haka da haka har ka samu ka ci ƙarfin sa, har ka samu ka ci lakonsa. Imam Ahmad bin Hanbal yana cikin cuta ta ajali, shaidan ya zo a siffar dan adam akan katanga ya leko yake ce masa, laqad najawta minni ya ibn Hanbal, najawta minni ya ibn Hanbal, Ka gudu ka tsere mun, ban samu damar halakar da kai ba. Ibn Hanbal ko da cewa har yanzu, har yanzu, har yanzu, har yanzu ban tsare maka ba. Majiyata ne suka rinka jin yana cewa har yanzu, har yanzu, har yanzu, amma ba su ga dan lokacin da yake masa wannan maganar ba. To kaga wato masu kyakkyawar zuciya kenan. Saboda babu abin da shaidan ke so ya ga ya lalata mutumin da yake karantar da al'umma, domin idan ya rusa ka ba kai kadai zaka rushe ba, sai dubban jama'a sun rushe tare da kai, kamar yadda in ka gyaru sai dubban jama'a sun gyaru tare da kai. Dan haka in dai mutane suna sauraron ka tun daga 5 har zuwa 10 har 100, ka tabbatar waɗannan mutanen amana sai Allah danka a hannunka. Na duk abin da zaka faɗa kar ka faɗi son zuciyarka, ka faɗa abin da shine ƙarshen abin da bincikenka na ilimi ya kai gare shi, kuma a tsakaninka da Allah shi kake fatan a tashe ka gaban Allah ranar tashin kiyama a yi maka tambaya ka ansa. Ba wai ka faɗa dan ka saɓawa wani ba, ba wai ka faɗa dan ka ci mutuncin wani ba, ko dan ka kaskantar da wani ba. Allah ya ga zuciyarka ka faɗa ne dan addinin sa ya ɗaukaka. Wane ya ji haushi wannan ruwansa, wane ya ji daɗi wannan ruwansa, amma kai manufarka ya za a addinin Allah ya ɗaukaka. To sai mutum ya yi faɗa da zuciyarsa, ya samu wannan, ya murkushe shaiɗan, ya murkushe son zuciyarsa. In ba haka ba, ba abin da shaiɗan yake so illa ya halakar da malami mai karantar da addini, ya sa maka son zuciya. Kuma shi yasa manzon Allah ya faɗi wani hadisi mai ban mamaki wanda Ibn Rajab Hanbali littafi guda ya akan sa, da yake cewa ma ibani ja'iani ursila fi zaribati ghanamin bi afsada lalha min hubbil mar'i almala wa sharafa lidini. Manzon Allah ya ce kuraye guda biyu masu jin yunwa waɗanda aka sake su cikin garken tumaki, barnar da za su yi a wannan garken ba ta kai barnar da mutum zai yi ba idan yana neman ɗaukaka, yana neman dukiya ta hanyar addini. Duk mutumin da yake son ya samu kuɗi ta hanyar addini, ya samu ɗaukaka, a ɗaukaka shi a ce kai ne shugaba wani, kai ne wani, kai ne wani ta hanyar addini, barnar da yake yi cikin addinin ta fi barnar da kuraye mayin wata suke in an sa su a garken tumaki. Shi yasa don matsala inda ka samu cewa ana rikici tsakanin ko ƙungiya kaza da ƙungiya kaza ko jama'a kaza da jama'a kaza, in ka samu ba laifin mabiya ba ne, laifin malamai ne. In malamai suka ga dama rana kaza, idan wani abu ka dora mutane na kuskure, ka gano kuskure ne, kace jama'a yau na janye, na yi istighfari tsakanina da Allah, ba shikenan ba, kura ta lafa. Amma matuƙar mutum zai kafe akan wannan, to dole ko mabiyansa su bi shi akan wannan, kuma a yi ta yin barna, kuma duk kai ne ka zanto sanadiyar su. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in allazina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Adh-dhann, ɗaya daga cikin tabi'ai Imamu Mujahid ya ce bi ma'anar yaqin, dukkan zanni bi ma'anar yaqin. Malamai suka mayar masa da martani cewa a'a, da ya ce mafiya rinjayen zanni cikin alqur'ani bi ma'anar yaqin da yafi haka ne, domin da yawa daga cikin zanni a cikin alqur'ani ya zo bi ma'anar yaqin. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim inni zanantu anni mulaqin hisabiya wa ra'a al-mujrimuna an-nara fa dhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Wannan dukkan shi zanni bi ma'ana al-yaqin, amma zanni yana zuwa bi ma'ana shakk. In yattabi'una illa adh-dhann wa in hum illa yakhrusun. Kaga adh-dhann a nan ba wai al-yaqin ba ne ba suke bi. Ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizun hakima. Kaga adh-dhann a nan bi ma'ana ash-shakk, ba wai dukkan zanni ba ne bi ma'ana al-yaqin. Amma a nan alladhina yazunnuna wato bi ma'ana al-yaqin kenan. Alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Allah ta
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allah ce ya bani Isra'il, ya ku zurriyar gidan Yaqub, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda ne muku ita, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ku tuna cewa ni na fifita ku akan mutanen zamanin ku.
Ta yadda aka zaɓi annabawa a cikin su, aka zaɓi manyan masu mulki cikin su, kamar yadda muka karanta ɗazu. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini da ke tafe, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wanda wata rai ba ta wadatar da wata rai wani abu. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Wa la yuqbalu minha shafa'a, ba za a karɓi ceto ba daga wata rai. Wala yu'khadhu minha adalun, ba za a karɓi fansa ba daga wata rai. A ce ga wani abu da zaka bayar na dukiya dan a fanshe ka daga azaba, ko a ce ga wani da zai ceci wata rai. Wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su da komai ba a ranar tashin kiyama. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da mu'tazilawa masu inkarin ceto suka makalkalewa wajen cewa babu wani ceto a ranar tashin kiyama. Dan Allah ce wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. To amma gaskiyar al'amari shine maganar ceto a cikin Alqur'ani ta zo da salo biyu. Salo na farko kore ceto kamar nan, wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. Salo na biyu tabbatar da ceto amma tare da sharuɗa, kamar man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. To wannan ayoyi sun tabbatar da ceto amma tare da sharadi. Sharadi na farko, ba wani mai ceto da zai ceto sai Allah ya ba shi izini. Sharadi na biyu, ba wanda za a ceto sai wanda Allah ya yarda da shi. Allah ko yana yarda da mutum ne in mutum ya mutu da tauhidi. Dukkan mutumin da ya mutu yana shirka, Allah ba zai gafarta masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Amma mutumin da yake mummune ne mai sabo, ayyuka na sabo sun wajabta masa shiga aljanna dan a masa azaba, to irin wannan shiga wuta kai dan a masa azaba da wuta, to irin wannan ne ceton masu ceto ke amfanin sa. An gane ko? Da haka maganan ceto ko dai a ce an kore shi, to wannan ana magana ga dukkan wanda ya mutu ba tare da imani ba, wannan la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha adlun wa la hum yunsarun. Ko a ce an tabbatar da shi, wannan ana magana ga mummuni da ya mutu yana da ayyukan sabo waɗanda sa iya sa ya shiga wuta a yi masa azaba, to wannan sai ya samu idan Allah ya yi izini ga masu ceto a cece shi, ko in Allah ya yarda da shi cewa shi mai tauhidi ne kuma a cece shi. Wannan ya tabbata cikin hadisai ingantattu. Da haka kore ceto gaba ɗaya wannan bid'a ce wadda mu'tazila suka fara kawo ta a duniya. Sai Allah ce mi
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Wa iz najaynakum, ku tuna mana lokacin da muka tsamar da ku min ali fir'auna, daga fir'auna da zurriyarsa. Idan an ce alu fulan ana nufin huwa wa zurriyatuhu. Wa laqad jaa ala fir'auna an-nuzur, wato masu gargaɗi sun zo wa fir'auna da mutanensa. Ba za ka ce iyalan gidansa kadai ba, a'a shi da mutanen gidansa. Domin in an ambace shi kadai ba lalle ne iyalan gidansa su shiga ciki ba, amma in an ambaci iyalan gidansa to lalle zai shiga ciki. Wa iz najaynakum min ali fir'aun, ku tuna lokacin da muka tsamar da ku daga fir'auna da iyalan gidansa, yasumunakum su'al azab, wanda suke ɗanɗana muku munin azaba, yuzabbihuna abna'akum, suna yayyanka ƴaƴanku mazaje, wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna ƙyale ƴaƴa mata da rai su maishe su bayi. Wa fi zalikum, lalle a cikin hakan da aka yi muku, bala'un, akwai jarraba daga wajen Ubangiji, azimun, wadda take mai girma. Bala'un min rabbikum, wata jarraba daga wurin Ubangiji, azimun, mai girma. Lafazin zalikum ko dai ya koma zuwa ga al'inja wa izna jainakum, at-tanjiya kenan, wato tsamar wadda Allah ya muku bala'i ce mai girma, sai ya zanto kyakkyawan bala'i kenan. Ko kuma zalikum ya koma zuwa ga yasumunakum su al'azab yuzabbihuna abna'akum, sai ya zanto al'azab kenan, bala'un, wato jarraba ce mai girma, wato wadda Allah ya jarrabe ku da ita, azimin, wadda take mai girma. Domin albala yana zuwa da ma'anan kyakkyawa, yana zuwa da ma'anan mummuna. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Da haka sai zanto zalikum ɗin nan zai iya koma zuwa ga attanjiya, zai iya koma zuwa ga Wato ainihin yasumunakum su'al azab. Wa iz faraqna bikum al-bahra, tuna lokacin da muka rabe teku saboda ku. Faraqna, muka raba teku gida biyu, bikum a sanadiyar ku, albahar kenan teku, fa anjaynakum, muka tsayar da ku, wa aghraqna ala fir'aun, muka halakar da zurriyar gidan fir'auna, wa antum tanzuruna, ku kuna gani. Wannan magana da Yahudawan da suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dan komai ba saboda ni'imar da aka yi wa kakanninsu na lokacin Annabi Musa, su ma ni'ima ce a gare su. Domin da an halakar da kakanninsu to da su ba a zo ma har aka haife su ba, amma tsamar da kakanninsu kamar tsamar da su ne. Shi yasa sai Allah ke cewa muka yi muku, muka yi muku, muka yi muku. Bayan ko su wanda Qur'ani ke wa magana yanzu ba su aka yi wa abun ba, ana maganan ga waɗanda suka yi zamani da Annabi Musa alaihi salam. Wancan abin da Fir'auna ya musu na yanka ƴaƴa mazaje da ƙyale ƴaƴa mata, sanadiyar yin hakan wato bayanai sun zo daban-daban da malaman tafsiri suke kawowa. Waɗansu malamai suka ce Fir'auna ya yi haka ne lokacin da ya ga Banu Isra'ilawa suna ƙaruwa, sai ji tsoron population ɗinsu zai yi yawa. Idan ko har suka yi yawa to wata rana za su sa rai dangane da mulkin ƙasar Misra, bayan ko da su 'yan tsiraru ne, to yaya za a yi a ɗan sassabe su a kashe wani adadi daga cikinsu? Shi aka rinka kashe 'ya'ya maza, mata kuma ana mayar da su bayi ku yangi. Kaga kenan ba za a samu haihuwa da ci gaban al'umma ba, dan a rage population ɗinsu, dan saboda sun zo Misra suna 'yan tsiraru. Domin tarihin zuwa Banu Isra'ilawa Misra shine lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya zo. Bayan ya zo ya samu mulki a garin, daga ƙarshe iyayensa kuma suka zo suka yi hijira suka zauna. To daga nan Banu Isra'ila suka riƙa girma, suka rinka girma ƙarƙashin Fir'aunan wancan zamani, ya ba su kariya. Amma bayan shuɗewar Annabi Yusuf alaihi salam, bayan shuɗewar wannan sarki na Misra da ya baiwa Annabi Yusuf shugabanci ko kuma ya ba shi minista na masana'antu da kasa, bayan shuɗewarsa to sai ya kasance kuma suna samun matsayi kuntatawa har zuwa lokacin da wannan Fir'aunan Annabi Musa ya zo. Mun tafsiri suka faɗa. Waɗansu malaman suka ce a'a, mafarki ne yayi, wata wuta ta taso daga gidan daga Banu Kana'an a Baitul Maqdis, da wutar ta taso sai ta zo ta tattara cikin garin Misra, babu gidan wani Baƙibɗe Kibɗawa face sai da wannan wuta ta shiga ciki. Kibɗawa su ne asalin mutanen mazauna Misra, wanda su Banu Kana'an sa Annabi Yusuf zuwa suka yi, kamar baki ne a garin kenan. To saboda haka sai masu fassarar mafarki suka ce da shi wannan na nuna waɗannan tsirarin Banu Kana'an da suka zo nan, Banu Isra'ilawa da suka zo nan gurin da suka taso daga Banu Kana'an, su ne wanda za su zanto sanadiyar gushewar mulkin ka. To wannan ta sa sai rinka yanka 'ya'ya maza yana ƙyale mata. Ko dai wacce riwayar ko wannan riwayar, dukkan su dai riwayat ne na Banu Isra'il wanda ba a samu wani nassi da ya karyata su ba cikin Alkur'ani. Kamar yadda muka sha faɗa, ruwayoyi na Banu Isra'il kashi uku ne, ko wanda ya tabbata gaskiyarsu saboda dacewarsu da Qur'ani da hadisi, kaga dole ne a bi, ko waɗanda ya tabbata ƙaryarsu dan saba su da Qur'ani da hadisi, kaga wannan dole ne a ƙaryata, ko waɗanda ba a samu abin da yake gaskata su ko ƙaryata su, to irin wannan ne ya gaskata su ko ya ƙaryata su, to irin wannan ne manzo Allah ke cewa la tusaddiqu Ahlul kitabi wa la tukazzibuhum wa qulu amanna billazi unzila ilaina. An gane ku? Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim wa idh faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tazrun. Sai abu na ƙarshe.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Wa idh wa'adna Musa, ku tuna lokacin da muka yi alkawali ga Annabi Musa alaihi salam 40 laila, tsawon dare 40 ko kuma kwanaki 40 yayi azumi. Thumma takhadhtum al-ijla min ba'dihi, sannan sai kuka riki dan mariki bayan tafiyarsa, wa antum zalimuna, kuna masu zaluntar kawunanku. Wato Allah madaukakin sarki ya yi alkawali da Annabi Musa alaihi salam bayan shuɗewar kwana 30 zai zo ya yi munajati da Allah. Da haka aka umarce shi da yin azumi. A lokaci na ƙarshe ko kwanakin ƙarshe na azuminsa sai ji bakinsa na wari, sai ya yi ƙoƙarin ya gusar da dattin bakinsa dan kare je wajen munajati da Allah kuma bakinsa na wari. Kawar da wannan datti da ya sai Ubangiji ta'ala ya ce ya ƙara waɗansu kwana 10 har sai ya dawo yadda yake kafin ya samu munajati da Ubangiji. Domin la khulufu fami sa'im ya tayyibu inda Allah min rihil misk. Shine Allah madaukakin sarki ya bayani tun cikin suratul Araf, da kwanaki 30 ne sai aka cika suka zama 40, fatamma miqatu rabbih 40 laila.
A nan gurin sai aka ambaci 40 din a dunkule, wa idh wa'adna Musa 40 laila. Bayan Annabi Musa ya tafi, sai ya halifantar da Samiri dan ya shugabanci mutanensa. Samiri kuma halakakke ne, dan haka sai halakar da su, ya kirkiro musu bautar dan maraki. Shine Allah ce summa takhastum al-ijl min ba'dihi wa antum zalimuna, kuna masu zaluntar kawunanku. Thumma afona ankum, sannan daga baya muka yi muku afuwa, min ba'da zalika, bayan wancan abu da kuka yi na rikar dan maraki, la'allakum tashkurun, mun yi muku afuwa din da langwame dan ku yi godiya ga Allah, ku dawo kan tafarkin gaskiya. Wa iz atayna Musa alkitaba wal furqan, kuma ku tuna yadda muka biyo Annabi Musa alaihi salam alkitab littafi, wal furqan muka bashi furqani. To alkitab din shine alfurqan, alfurqan shine alkitab. Sai dai wani ya iya cewa ai wannan ya saba wa ka'ida ta atafi, domin al-atafu yaqtadi al-mughayara, domin labudda an tatahaqqaqa al-mughayaratu bayna al-ma'tuf wal ma'tuf alayhi. In an ce kaza da kaza, to kaza din na biyu ba shine kaza na farko ba kenan. Alkitab daban kenan, alfurqan daban. Atina Musa alkitab wal furqan la'allakum tahtadun. Sai masana harshen larabci suka ce eh, al-mughayara qad takunu fi zawad wa takunu fil awsaf. Abu ɗaya idza ta'addada sifatuhu jaza atfu ba'dha ala al-ba'd al-akhar. Abu guda ɗaya in ya samu sifofi biyu ko uku, ya halatta ka ambaci sifofin kamar kowanne zati ne mai zaman kansa, bayan ko sifofi ne na zati ɗaya. Alkitab din shine alfurqan, an sa masa suna alkitab. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay, maktub ne. Amma alfurqan li'annahu yufarriqu bayna al-haqqi wal batil, dan yana rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Kamar da Allah ya ce wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa zikran lil muttaqin. Can ma sai aka ambaci abu guda uku, an gane ko, al-furqan, sannan ad-diya, sannan az-zikr lil muttaqin. Bayan ko duk abu ɗaya ne, shine at-taura din. Wa iza atayna Musa al-kitaba wal furqana, ku tuna lokacin da muka zo Annabi Musa alaihi salam, alkitab shine littafi, alfurqan littafin da ke rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, la'allakum tahtadun, domin ku samu shiriwa, ku samu kimtsuwa, kar ku rayu cikin dimuwa. Abin da muka faɗa zama dare, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Tambaya ta farko wanda ya cewa menene bambanci tsakanin ayoyin nan guda biyu, ayar da ke cikin suratul baqara da wadda take cikin suratul Taha? Ayar cikin suratul baqara Allah ya ce wa yasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Ta suratul Taha kenan. Ta suratul baqara Allah na cewa fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Ayar da ke cikin suratul Taha tana magana ne dangane da duwatsu na duniya waɗanda Allah ya sanya su zanto turaku ga ƙasa. Waja'alna fiha rawasiya shamikhat wa asqaynakum ma'an furata wal jibala autada. Duwatsun da aka sa su zanto turaku ga ƙasa, idan kiyama ta zo za a narkar da su a mayar da su gari. Wa yas'alunaka anil jibal, za su tambaye ka dangane da duwatsu na duniya, idan kiyama ta zo ya za a yi da su? Allah ce fa qul yansifuha rabbi nasfa, ka ce Ubangiji na zai sheke su iyakacin shekewa su zanto gari. Amma aya cikin suratul baqara da Allah ce fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, al hijara din da ake magana a nan ba waɗannan duwatsun ba, a'a keɓantattun duwatsu waɗanda masu bautar gumaka suka yi gunki da su suke bautata musu. Da haka Allah ce innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha waridun. Ku da abin da kuke bauta ba Allah ba za ku zanto makamashin jahannama. Wato innakum ku kafirai wa ma ta'buduna min dunillah, da abin da kuke bauta ba Allah ba, irin wanda kuka sassaka da duwatsu ko kuka yi shi da katako, hasabu jahannam, makamashin wutar jahannama ne, antum laha waridun. Waɗansu malaman tafsiri kuma suka ce a akwai jibalul kibrit, wato waɗansu duwatsu ne waɗanda sinadarin da ake yin ashana da su, akwai duwatsu da za a yi manya-manya da sinadarin da ake yin ashana da shi, sai a sa shi cikin wutar jahannama domin abin ne mai tsananin kama wuta, don hakan ya zanto daɗin azaba akan kafirai. Haka waɗansu malaman tafsiri suka faɗa. Don haka kaga ayoyin guda biyu ba sa cin karo da juna. Wani ya cewa game da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa idan mutum ya ci tafarnuwa ko albasa kada ya kusanci masallaci. To shin wannan yana nuna cewa kenan mutum ba zai zo masallaci ba har sai warin bakinsa ya gushe? Haka hadisin ke nunawa. Dukkan mutumin da ya ci tafarnuwa ko albasa, manzo Allah ce fala yaqrabanna masajidana, kar ya kuskure ya kusanto masallacin mu.
La'anna al-mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Mala'iku na cutuwa da abin da dan adam ke cutuwa da shi. Mala'iku suna jin warin bakin ba daɗi, da haka ba za ka zo masallaci ba har sai in ka yi amfani da abin da zai gusar da wannan tafarnuwa din. Man goge haƙori ne mai ka amfani da shi ya zanto ba warin sannan ka zo. Wato wannan abin da ke nunawa bai kamata mutum ya ci tafarnuwa ba sai a lokacin da ya san akwai ratan lokaci kafin ya je masallaci, ta yadda kafin ya je masallaci warin ya gushe ko ya yi amfani da abin da zai gusar. Kamar da safe kafin azhar akwai ratan lokaci, ko bayan isha'i kafin asuba akwai ratan lokaci. Ko mutum yana amfani da abin da zai gusar da wannan wari, to wannan babu laifi in ya gusar da warin tafarnuwa ɗin ko warin albasa. Malamai na fiqihu suka ce abin bai takaitu ba akan tafarnuwa da albasa kadai, manzon Allah ya faɗe su ne don buga misali. In ba haka ba duk abin da ke gadar da warin baki in ka ci kar ka zo masallaci. Ko wata miya ka ci wadda ta sha daddawa da yawa yadda bakinka zai riƙa wari ta kame bakinka, to ko dai ka gusar da dattin kafin ka zo masallaci ko kuma kar ka zo. To balantana kuma shan taba, wannan abin babu aula kam. Warin taba ko shi ba za ka zo masallaci ba, domin bayan Allah za su cutu da kai, mala'iku ma za su cutu da kai, bai kamata ba. To sai mu takaita haka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. باين haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 5 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 53 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 54. Mai Allah ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Wa iz qala Musa liqaumihi, tunawa al'ummarka lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ce da mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, lalle ku kun zalunci kawunanku, bittikhazikum al'ijla, ta yadda kuka riki dan maraki a matsayin abin bauta, kuka ƙyale Allah madaukakin sarki. Dan marakin da Samiri ya gina muku shi da hannunsa, kuka mayar da shi Allah abin bauta. Hakan zalunci ne, domin mafi girman zalunci a ban kasa shine shirka. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun wal kafiruna humuz zalimun. Innakum zalamtum anfusakum, kun zalunci kawunanku bi ittikhazikum al-ijla, ta hanyar rikar dan maraki a matsayin abin bauta. Da haka fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga mahaliccinku. Faqtulu anfusakum, tubar taku kuma za ta yi ne ta hanyar kashe kawunanku, ku kashe kanku ku da kanku, wani sashi daga cikin ku su yaki sashi ko su kashe sashi. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum, hakan shine fa alheri a wurin ku, gare ku a wurin Ubangijinku. Fataba alaikum, sai ya karɓi tubanku in har kun yi haka din. Innahu huwa tawwabur rahim, lalle shi Allah shine at-tawwab, mai yawan karɓan tuba ga bayi, ar-rahim, mai kuma jin kai ga bayin nasa. Riwaya ta tabbata cikin tafsiri na Ibn Jarir at-Tabari da sanadinsa tiryan tiryan zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi. Abdullahi dan Abbas ya ce faɗin Musa alaihi salam da Allah ya kaito mana, tubu ila bari'ikum, Faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Qala ya ce amara Musa qaumahu an amri rabbih azza wa jalla. Annabi Musa ya umarci mutanansa sanadiyan umarninsa da Allah ya yi da yin hakan, an yaqtulu anfusahum, su je su kashe kawunansu. Qala ya ce fahtaba allazina akafu ala al-ijli fajalasu wa qama allazina lam ya'kufu ala al-ijli wa akhadhu al-khanajira bi aydihim wa asabatuhum dhulmatun shadida faja'ala yaqtulu ba'dhum ba'dha fanjalat adh-dhulmatu anhum wa qad ajlaw an 70,000 qatil. Wato waɗanda suka yi tarayya wajen bautar ɗan maraƙi ɗin aka sa suka zo suka zauna, hannayensu na baya. Aka umarci sauran wanda su ba su bauta ɗan maraƙi ba, amma ko ba su hana su ba lokacin da suke yi, suka ɗauki wuƙaƙe a hannunsu. Sai Ubangiji ta'ala ya lulluɓe su da wani girgije ta yadda ba sa ganin juna. Aka umarci masu makami a hannun su yi ta saran waɗanda yake ba makami a hannunsu, har sai lokacin da suka ga wannan girgijen ya buɗe, haske ya zo, sannan su daina. Lokacin da girgije zai buɗe haske ya zo, da suka ƙidaya adadin gawar da suka samu wajen mutum 70,000 adadin da aka kashe. Don Allah ce faqtulu anfusakum, ma'ana liyaqtul ba'dukum ba'da, sashin ku ya kashe sashi, ba wai kowa ɗauki makami ya kashe kansa ba, a'a, ko waɗansu su ɗauki makami su yaƙi waɗanda ba makami a hannunsu su karkashe su, shine faqtulu anfusakum din. Kullu man qutila minhum kanat lahu tauba, duk wanda aka kashe cikin su to ya zanto yana tabbatacciyar tuba a wurin Allah ta'ala. Wa kullu man baqiya kanat lahu tauba, waɗanda suka yi ragowa ba a kashe ba su ma suna da tabbatacciyar tuba. To yanzu ko da wannan kadai aka ce an ɗaukewa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai ba karamar rahama Ubangiji ya mana ba. Saboda dama Allah madaukakin sarki ya riga mana afwa cikin rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Wannan nauyi ne da aka tsora waɗansu, amma mu yanzu aka sauke mana. Kawai aka ce tubu ila Allah tawbatan nasuha wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, ba tare da mun kashe junan mu ba sai Allah ya karɓi tuban mu. Amma banu Isra'ila kuwa sai da suka riƙa kashe junan su. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwat tawwabur rahim. Sai Allah ya ce
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa iz qultum ya Musa, tunawa al'ummarka lokacin da ku Yahudawa kuka rinka cewa ya Musa, ya kai Musa, ba tare da ladabi ba, ba tare da girmamawa ba, dan an nuna muka jafa'i irin na Yahudawa. Bambancin sahabban Annabi Musa kenan da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabban Annabi Muhammad suna cewa ya Rasulullah, ya Nabiyallah, ya Abul Qasim, ya Khalilullah, saboda Allah ya ladutar da su, ya ce da su la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha, kar ku mayar da kiran da za ku rinka yi wa annabi kamar yadda sashin ku zai kira sashi, a'a, shi ya sha bamban da ku. Amma Yahudawa ko ba ladabi ba komai, wai ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba. Kaga a nan gurin ba wai suna nufin ba za mu yi imani da kai ba a matsayinka na manzo, a'a, ba za mu yi imani da kai ba imanin da ya ƙunshi da'a. Dan haka fi'ilin amana a nan yayi ta'addi bil lami, in ba haka ba ai lafazin amana yana yin ta'addi ne bil ba. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun, ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi wal kitabi allazi anzala min qabl. An gane ko? Amma nan sai ta'addi billah, Lan nu'mina laka, ba wai lan nu'mina bika ba. Domin in lan nu'mina bika ne ba mu yadda da manzancinka ba, sam kai ba manzo ba ne, ƙarya ne. Amma lan nu'mina laka, ko da mun yadda da manzancinka, amma da'a dai ba za mu yi maka ba. Domin al-iman a nan an masa tadminin ma'anar inqiyad. Inqiyad kuma shine da'a ko biyayya. Lan nu'mina laka, ba yadda za a yi maka biyayya cikin duk umarnin da zaka yi da shi, hatta nara Allah jahra, har sai in mun ga Allah kiri da muzu, mun gaishe a sarari, ya ba da shaida kai manzon sa ne, sannan sai mu maka biyayya cikin abin da ka zo da shi. Fa akhazatkum as-sa'iqatu, faɗin wannan kalma ke da wuya sai tsawa ta damke ku, wa antum tanzurun, kuna gani. Thumma ba'asnakum, sannan muka farfado da ku bayan mutuwar ku, min ba'di mautikum, bayan mutuwar ku, la'allakum tashkurun, dan ku zamanto masu godiya ga Allah. Wa zallalna alaikum al-ghamama, muka lullubar da girgije a gare ku, ya kasance girgije na muku inuwa. Lokacin da Yahudawa suka kasance cikin ɗimuwa, sun bar garin Misra ba su je Baitul Maqdis ba, 40 sanatan yatihuna fil ard, wato shekara 40 suna ɗimuwa a cikin ƙasa, ga wurin da suke babu inuwa, babu itace, babu bishiyoyi, amma Ubangiji ta ala kawo musu girgije ya musu inuwa. Wa zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa, ko muka saukar muku da alman. Lafazin alman dangi ne na abin sha. A Hausawa, a Hausa Sakutanci suna ce masa darba, amma dai babu shi a ƙasar Hausa. Wasalwa, ko mun saukar muku da salwa, shine 'ya'yan hila, tsuntsu ne dan shila, muka hore muku su, shine dangin abincinku da kuke ci lokacin da kuke cikin ɗimuwa. Bayan mun saukar muku da waɗannan ababai, muka ci da ku kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga dadadan al'amuran da muka arzuta ku da shi. Amma wa ma zalamuna, da dai Yahudawa ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, kawunan su kadai suka kasance suna zalunta, inji Allah ta'ala. A nan gurin ana cewa iz qultum, kamar magana ce na mutanen da ga su lokacin da ake saukar da Alqur'ani, wato Yahudawan da ke tare da Annabi kenan, sawa'un kanu Banu Qainuqa ko Banu Nadir ko Banu Quraiza, kuma dukkan wani dangi cikin dangin Yahudawa waɗanda suka yi zamani da Annabi, su ne ake wannan magana da su. Bayan kuwa ba su ne suka yi zamani da Annabi Musa suka ce da shi lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra ba, a'a, iyayensu ne da kakanninsu na dacen suka faɗa, amma sai aka dangana maganar zuwa gare su. Ina fata an fahimta. Ma'ana yayin da kuka ce ku Yahudawa, domin iyayenku da kakanninku da suka faɗawa Annabi Musa wannan bakar magana ai Yahudawa ne irin ku. Wato kamar wannan jafa'i ga annabawan Allah, wato aqida ce cikin aqidun Yahudawa gaba ɗayansu. Ba bambanci tsakanin Yahudawan lokacin Annabi Musa alaihi salam da Yahudawan lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wajen rashin ladabi ga annabawan da aka turo musu. Shi yasa sai aka jingina aikin zuwa gare su, wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra fa akhadhatkum, wato kamar su din ne abin ya shafa, bayan ko iyayen sai shafa. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun wa zallalna alaikum. Duk ana magana da su ne yanzu, bayan ba su abin ya faru gare su ba, ga iyayensu ne. Amma saboda aqidar su ce, kuma ni'imar da aka yi wa iyayensu kamar ni'imar da aka yi musu ce, rashin kirki da iyayensu suka yi wa Annabi Musa, irin wannan rashin kirkin su ma sun gada don sun yi wa manzon Allah. Shi yasa sai ake jingina aikin zuwa gare su. Kuma domin wannan a faɗakar da mu cewa lalle al'umma ta Yahudu wato lalatacciyar al'umma ce. A tarihin al'umma in kana neman al'umma da yanzu a doron ƙasa take da tarihi a baya baki bakin tarihi irin Yahudawa ba za ka samu ba. An fahimta ko? Dan su suka rinka kashe annabawan Allah, suka rinka yaƙar su, suka rinka faɗa musu bakar magana, suna tuhumar su da zina, suna tuhumar su da al'amuran da gama garin mutum ma in an tuhumce shi da shi an ci mutuncin sa, ballantana kuma annabi ko manzo ko mursali. Allah ya tsare mu. Wa zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. A nan gure idan kun lura cikin suratul Baqara, wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Haka cikin suratul Araf ma aka ce wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Wajen faɗin Allah ta'ala wa qatta'nahu musnatay ashrata asbatan umama wa awhayna ila Musa idh istasqahu qaumuhu an idrib bi asaka al-hajar fanbajasat min husnata ashrata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum wa zallalna alaihim al-ghamama, san alaihim nan alaikum, wa anzalna alaihim al-manna was-salwa.
Nan kuwa anzalna alaikumul manna wassalwa. Saboda can kamar labari ake bayarwa, a nan ko kamar ana musu khitabi da maganar su Yahudawan. Kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yuzlimun. Nan ma wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yuzlimun. Amma a cikin Ali Imran wata aya makamanciyar wannan sai aka rufe ta walakin anfusahum yuzlimun. Wato masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat wa ma zalamahum Allah walakin anfusahum yuzlimun. A madadin walakin kanu anfusahum yuzlimun. To me bambanci? Me ya sababi? Sai suka ce abin da ke cikin suratul Baqara da abin da ke cikin suratul Araf labari na ake bayarwa na wata al'umma da ta wuce a baya, amma abin da ke cikin suratu Ali Imran hikayatul hal ne, halin da wanda suke laifin suna nan da rai ana magana akan hikaya. Yasa ya ce walakin anfusahum yuzlimun a madadin kanu anfusahum yuzlimun, wato kamar ya wuce baya ne a tarihi, ba yanzu ake yin abin ba. Sai Allah ya ce
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Wa iz qulna, tunawa al'ummarka lokacin da muka ce da su Yahudawa, udkhulu hadhihi alqarya, ku shiga wannan alqarya, wato Baitul Maqdis kenan ko garin Ariha kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suka faɗa. Fakulu minha, ku ci daga cikin abin da ke cikin wannan gari, wannan alƙarya, haisu shi'tum, duk abin da kuka so, ragadan, yalwatacce, ni'ima ce da Allah ya so ya ni'imta ku da ita. Wa dukhulul baba sujjada, ku shiga ƙofar masallacin Baitul Maqdis, ku shiga ta ƙofa kuma kuna masu sujada ga Allah ta'ala. Wa qulu hitta, idan kun shiga sai ku ce hitta, ma'anarsa amruna hitta, al'amarinmu shine neman a gafarta mana zunubanmu. Domin lafazin hitta yana nufin uhtut anna khatayana, ya Ubangiji gafarta mana kurakuranmu. Idan har kun yi haka din, naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku kurakuranku. Wa sanazidul muhsinin, kuma da sannu za mu yi ƙari ga waɗanda suke masu ihsanin cikin ku, wato bayan mun kankare musu zunubansu kuma sannan mu ba su lada. Abinda aka umarce ku kenan ku faɗa idan kun shiga, wato ku ce hitta. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, waɗanda suka zalunci kawunansu sai suka musanya maganar da ba ita aka faɗa musu ba. An ce da su hitta, su kuma sai suka faɗi wani abu daban, kamar da hadisi ya tabbata, da suka shiga sai suka ce hinta a madadin hitta, wadda lafazin hitta yana nufin gafarta mana zunubanmu ya Allah, hinta yana nufin alkama, wato saukar mana da alkama, wato Allah ma izgili suke masa. Kuma an ce su shiga suna masu sujada, fa dakhalu ala ustahihim, sai suka shiga da jan gindi kamar guragu. Duk abin da Allah ya faɗa sai da suka canja. Shine fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum fa anzalna ala allazina zalamu, sai muka saukarwa waɗanda suka zalunci kawunan su din rijzan minas sama, wata irin azaba daga sama, bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance suna yi na kafirci. Domin alfisku a nan bi ma'ana alkufr, kafirce ma Allah ta'ala. An gane ko? To kaga nan gurin abin da Allah ce wa idh qulna dukhulu hadhihi alqarya, a can kuwa wa idh qila lahum uskunu hadhihi alqarya. Nan wa idh qulna dukhulu, udkhulu, can uskunu. Nan an ce ku shiga, can an ce ku zauna, ku zauna a garin bayan kun shiga. Kaga wato ayoyin suna ƙarawa junansu ma'ana. Idan wannan ayar ta ce ku shiga, Kila in sun je sun yi ibada za su fito su koma inda suka dawo, inda suka zo. Sai waccan aya ta ce uskunu uskunu wa iz qila lahum uskunu hadhihi alqarya wa kulu minha haythu shi'tum wa qulu hitta wadkhulu albaba sujadan naghfir lakum khati'atikum. A nan gurin kuma wa iz qulna udkhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulu albaba sujadan wa qulu hitta. A can an ambaci faɗin hitta sannan udkhulul baba sujja. A nan an sujjadan, nan gurin an ambaci udkhulul baba sujjadan sannan wa qulu hitta. Sannan a can gurin an ce wa kulu, a nan fakulu. A nan gurin akwai ƙarin ragadan, haythu shi'tum ragadan, kalmar ragadan ko a can babu ita. To shine suka ce a can labari ake kawowa, a nan gurin kuma kidayar ni'ima ake yi. Tunda kidayar ni'imomi ake musu, an yi muku kaza, an yi muku kaza, an yi muku kaza, bai kamata a ƙyale ko kalma ɗaya ba. A can ko tunda labari ne ake baiwa wani wanda ba shi abin ya shafa ba sosai, sai a ɗauko inda ya fi ɗaukan wa'azi a faɗa masa balal. Amma a cikin nan gurin akwai goranta musu, na yi muku kaza, dan mabuɗin ayoyin dama an ce ya bani isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Akwai nau'i na goranta musu ni'imar da Ubangiji ta ala musu, kidan ya musu ni'imar dan su tuna ta. To da haka ba za a ƙyale kowace kalma ba sai an faɗe ta. Ina fata an fahimta. A can wurin wakulu kamar jerin labari ne ake barwa, an ce kaza, an ce kaza, amma nan da aka ce fakulu kuna shiga ku ci, domin abin da faɗin take nuna wake. An fahimta ko? Sannan fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. A can gurin fa baddala allazina zalamu minhum, akwai kalmar minhum, qawlan ghayra allazi qila lahum. Anan fa anzalna ala allazina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. A can fa arsalna alaihim rijzan minas sama'i bima wato menene lafazin minhum da ke can gurin? Saboda a cikin jerin an ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Min qaumi Musa ba su duka ba kenan. To da haka fa badalal ladzina zalamu minhum ɗin nan ai min qaumi Musa. A nan gurin ba maganar min qaumi Musa. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Fa anzalna ala allazina zalamu, can arsalna. Saboda mai? Saboda suratul Araf ta ƙunshi bayanin risala. Arsalna nuhan ila qaumihi, arsalna fulan, arsalna fulan, sai nan ma arsalna alaihim rijzan. A nan gurin ba maganar risala sosai a cikin suratul Baqara, da haka sai aka ce anzalna. Ina fata an fahimta. Fa anzalna ala allazina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun, wato saboda fasikan su dan gurin kuma bima kanu yazlimuna, wato saboda zaluncin su, domin da zaluncin da fasikancin duk ɗaya ne. Ina fata an fahimta. Wato lafazin az-zulmu da lafazin al-fisqu duk suna zuwa da ma'anan kafirci. Kamar yadda lafazin az-zulmu kuma wani lokacin zai zama ƙaramin zalunci, mutum ya zalunci kansa ko mutum ya zalunci wani cikin abin da yake ba shirka ba ne ba, wani ka zalunta dukiyarsa ko jininsa ko mutuncinsa, wannan duk ƙaramin zalunci ne. Amma babban zalunci shine kafirce ma Allah. Kamar yadda babban fasikanci shine kafirce ma Allah, amma ƙaramin fasikanci kamar aikata wani aikin sako wanda bai kai kafirci ba. An gane ko? Da haka Qur'ani yake rarrabe su. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Kaga a nan gurin an kawo mu'min bi muqabil al-fasiq, sai zanto fasiq a nan bi ma'ana al-kafir, domin shine kishiyar mu'mini. Kaman kana fasiqan la yastawun, amma allazina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun, wa amma allazina fasaqu fa ma'awahum an-nar. Amma sanda Allah ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyana ulaika humur rashidun. Kaga al-fusuq atan bai kai kafirci ba. An gane ko? Wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa, sai aka yi atafin al-fusuq ala al-kufr, to wannan sai nuna al-fusuq din bai kai kafirci ba kenan. Ku daina yawan motsi da yawa, kuna ɗaukar hankali na. Duk wanda ya zo ku ƙyale shi ya je zauna shi kadai, kar ku nuna masa inda zai zauna. Fa anzalna ala allazina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. Wato sai muka wato ainihin saukar wa waɗanda suka zalunci kawunan su wata azaba daga sama bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Sai Allah ce
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa iz istasqa Musa, tunawa al'ummar ka labarin abin da ya faru lokacin da istasqa Musa liqaumi, Annabi Musa alaihi salam ya nemi saukar da ruwa ga mutanensa. Mutanensa sun samu kansu cikin fari ko ƙarancin ruwan sha wanda za su yi amfani da shi, sai suka nemi Annabi Musa ya roƙa musu Allah a samu. Annabi Musa sai istisqa'i, da'a rabbahu subhanahu wa ta'ala an yasqiyahu wa qaumahu ma'a. Ya roƙi ubangijinsa dan Allah ya shayar da su, shi da mutanensa a shayar da su ruwa, shine istasqa Musa liqaumihi. Fa qulna, mu ko sai muka ce da Annabi Musa, idrib bi asaka alhajar, ɗauki sandarka ka daki dutse da ita. Fanfajarat min husnata asharata aina, sai kawai wato ainihin a dutsen nan sai idanu 12 na ruwa suka rinka bulbulowa, suna bubbugowa daga jikin dutse. A nan gurin Ubangiji cewa daki dutse da sandarka, shin daga cewa daki dutse sai dutse ya tsage ruwa ya sauka, ko Annabi Musa ya daki dutsen? Ba kawo maganar ya daki dutsen ba a nan da ya zahiri gane ko ba kawo maganar ya daki dutse ba. Kamar yadda Ubangiji ta Allah ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun, kamar yadda ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi. Akwai abin da ake kira al-majazu bil hazfi, wato akwai kalma da aka shafe, amma a matsayinka na mai hankali, tunda alqur'ani yana magana da masu hankali, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun inna fi dhalika lazikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Da masu hankali ake magana, fa atabiru ya ulul absar wattaqun ya ulul albab. To sai ka amfani da hankali sai ka gano eh akwai wata kalma duk da an tsallake ta, amma so ake ka wasa ƙwaƙwalwa sai ka samu lada, ko ba haka ba? Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri allahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin am lam ya'rifu rasulahum fahum lahum munkirun. Anan gurin kenan wa idh istasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asaka alhajar فضرب فانفجر من حسنة أجرة عينا. كان الناس أمة واحدة فاختلفوا فبعث الله النبيين فمن كان منكم مريضا أو على سفر فأفطر فعدة من أيام أخرى. Ma'ana za ka kaddara wannan domin a sami insijami, don in ba ka kaddara wannan ba ma'anar ba za ta fito fili ba. Shi yasa ake so cikin karatun Qur'ani ba wai so ake kai sauri ka sauke ba, a'a kai sauri ka fahimta. Wanda ya karanta izu ɗaya a yini yana fahimta, ya fi wanda ya karanta izu 10 ba ya fahimta. Don so ake kai tadabburi, to sai kai tadabburi zaka gane. Duk lokacin da kai tadabburi cikin Alqur'ani ka sanya lura da kulawa, to sai kaga ka fahimci wani abin da ajiya baka fahimce shi ba. Fanfajarat min husnata ashrata aina, sai ga idanu guda 12 na ruwa sun tsatsage, dutse ya kece, duk sun fito. Kada alima kullu unasin mashrabahum, kowace al'umma ta gane inda za ta sha. Dangin gidan Yaqub su 12 ne, Annabi Yusuf da sauran yan uwansa. Kowane gida cikin mutum 12 ɗin nan ana ƙirga ta a matsayin kabila mai zaman kanta cikin kabilun Yahudawa. Da haka da aka tashi fitar musu da idaniyar ruwa sai aka fitar da idaniya 12, dan kar wani dangin wani gida su yi tulmutsutsu da dangin wani gida wajen shan ruwa din. Shine kada alima kullu unasin, kowane dangin gida, kowane family sun san wurin shan ruwansu, ba sai sun yi turmutsutsu da yan uwansu ba, ba sai an yi layin bokitai da gare wani da je da jarka ba. Kada alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah, ku ci kuma ku sha daga arzikin Ubangiji. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, wato kar ku yi barna a ban kasa, mufsidina kuna masu barna, wato kar ku yi barna a ban kasa kuna masu barna. A nan gurin haka aka faɗa. Amma cikin suratul Araf fambajasat min husnata ashrata aina, fambajasat a nan gurin famfajarat. Waɗansu malaman suka ce al-infijar wato shine bubbugowar ruwan yana fitowa ana ganin sa, amma al-inbijas ba bubbugowarsa ba ne, bayyanarsa a fili bayan ya riga ya fito.